Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ga hukumar Human Rights Defenders and Advocacy Center ita ce ta dawo wannan asibiti ta General Hospital da aka fi sani da asibitin Farida domin gabatar da tallafi na musamman da aka samu domin tallafa ma shi wannan dattijo akan lalura da take damunsa. Kuma Allah cikin iyawarsa ya sa aka dace za su kaddamar da ita wannan gudunmuwa daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta nan mai hedikwata a jihar Zamfara, reshen jihar Zamfara ta ƙasa baki ɗaya. Mai girma chairman, over to you.
So sunana Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani Kansula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Shekaran jiya mun shigo wannan asibiti ta garin Gusau, asibitin Farida, inda muka samu wani bawan Allah inda yake fama da wani ibtila'i na rashin lahiya. Kasancewa duka yaran shi dai 'yan ƙanana ne, ba su da girma, kuma yana fama da rashin lahiya ta ciwon suga, kuma babu kuɗin magani, inda an ka rubuta musu takardar magani guda biyu, kusan kuɗi naira 40,000 ba ɗai, kuma babu kuɗin sayan maganin, ga sauran abubuwa kala daban-daban, inda muka nemi gudunmawa. Allah ya sa akwai wani mutum da ake ce Alhaji Bello, ko in ce Malam Bello Ƙauren Namoda, wanda yake yana karatu a garin Sokoto, wanda ya kira ni ta waya kuma ya baka mu tallafin kuɗi naira 40,000 daidai, ya ce a ba wannan bawan Allah. Akwai wasu mutane kusan mutum biyu ko uku da suka sa naira 20,000, 2,000 cikin akawun na Mai Biredi TV. Yau wa'annan kuɗi naira 42,000 ga sunan za mu gabatar ma wannan bayan Allah. Kuma ƙofar neman taimako ko gudunmawa ma wannan bayan Allah a buɗe take, kasancewa bai da wasu yaran manya. Yaren shi ta farko ita ce wannan, gata ne ya karama, wadda yake ba abin da taka iya yi don kawo musu tallafi. Hajiya, gudunmuwar da Malam Bello daga Ƙauren Namoda, da asalin Ƙauren Namoda ne, wanda yana karatu a Sokoto, wanda shi ya ba da wannan gudunmuwa, ga su za a hannunta muku don a je a sai magani.
Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ba da lada, Allah ya sa mashi gida cikin aljanna. Da ya tallafa mana, Allah ka tallafa mashi da marayu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma yadda Allah Ubangiji ya bashi zuciyar taimakawa, Allah Ubangiji ka ba sauran dangi haka nan su tallafa marayu. Na gode, na gode, Allah ya saka.
Kana wannan ƙofar gudunmuwa buɗe take a musulmin duniya da kuma mutanen duniya masu jin kai da tausayi, wanda ke dukiya ta fi sabilillahi, masu ba marasa galihu gudunmuwa a jihar Zamfara.
To mai girma chairman, wannan ƙungiya taku tana wannan fafutuka akan kare haƙƙin ɗan adam, wato Human Rights Defenders and Advocacy Center, kuma kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Ga wanda yake son ya tuntuɓe ku ko kuma ya neme ku ta lambar waya ko kuma mazaunin ku, a ina zai saya muku?
Dukkan mai neman mu yana neman mu a nan Kambar Plaza, kusa da Gwamnan House, a gaban Jari Bola, a nan cikin garin Gusau, kusa da wannan asibiti ta asibitin Farida, kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, ko kuma ta namba waya 081 32 49 4755.